لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أتم الكائنات، أكمل الكمل، أفضل البريات على الإطلاق والإمكان، أتم الورى جاها وأفحم الأمثلة، أصدقي وأوضح وأبلغ من يمشي على الأرض لهجة، نبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa jama'ar musulmi mahalarta wannan zawiya tamu mai alkhairi mai albarka, da ku da muke haɗe da ku ta tsanin kafafen watsa labarai guda uku, Albarka Rediyo da safe muna tare da ku 8 zuwa 9, Fadarar Gulob FM Bauchi 11 zuwa 11:30 na dare, BRC FM uwa maba da mama 10 na dare zuwa 11, da mutanenmu da muke haɗuwa ta social media, kowanmu da darajansa da sunansa, ina ce da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yau muna la'asariyar Lahadi, kuma la'asariya ta biyu kenan ga watan taran musulunci, watan Ramadana, cikin gidayen hijira na jagoran halittun Allah gaba ɗaya, alaihi salawatu rabbihi wa salamuhu, hijira bana shekara 1443. Mun dawo za mu ɗora kan wannan aiki mawuyaci, aikin da hadisi fararre zai yi magana da maganin Ubangiji wadda bai da farko bai da ƙarshe. Ɗimbin halittu Allah ya rabotar da su sun bi ta kan wannan aiki, sun tsira sun wuce ga rahama, mu ma Allah ya mana haka.
Amin.
Ɗimbin halittu ba su dace ba sun bi ta wannan aikin, sun mutu sun tsirga sun wuce zuwa ga cikin azaba. Allah ya kare mu, Allah Ubangiji ya shirye mu. Allah muna roƙonsa ya fahimtar da mu wannan saƙo bisa daidai. Muna roƙo ya ba mu dama da zarafi mu isar da shi wa bayinsa a bisa daidai. Ubangiji ya yi ma bawan bayin nasa muwafaƙa su fahimci saƙon a bisa daidai, kuma da mu ɗin da ku da su duka Allah ya rabotar da mu shiga aljanna. Amin fa amin thumma amin ya ilahal alamin. A jiya mai mana karatu Alaramma Malam Abubakar Muhammadul Amin ya karanta mana ayar da muka tsaya, ita ce aya ta 107 a sura ta ukun Ƙur'ani, suratu Ali Imrana. Yau kuma zai karanta mana aya ta 108, faɗin Ubangiji, tilka ayatullahi nataluha alayka bil haqq. Bismillah karama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ubangiji subhanahu wata'ala bayan abubuwan da muka kakkaranta tun daga farkon surar, to sai yayi ishara zuwa ga abin da suka wuce, sai yayi amfani da ɗaya daga cikin adawatul ishara, amma wadda take nuna bu'udu ba ƙurbu ba a haƙƙin masu yare na Larabci. Sai dai a Ƙur'ani kuma da yake gwanin littafi ne, yakan zo da ƙa'idar da dole Balarabe zai ajiye tasa kuma ya bi, don shi wanda ya halicci Balarabe ya bashi yaren, to shi ya turo wannan saƙon kuma bilisanin arabiyyin mubin. Da haka kenan tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Sai Ubangiji ya ishara da tilka, amma na nufin haza, na nufin ishara haza ko hazihi jam'i, amma sai ce tilka ayatullahi, an samu idafa, kuma mudafun da mudafun ilaihi suna daga cikin abinda masu nahawu suke cewa daga cikin adawatul jarri akwai al'idafa, tunda an ce ayatu, to lafazul jalala Allah zai zama da kasara, Saboda an samu idafa kamar da muka faɗa cikin ƙa'idar da yake sa sunan wasalin suna ya je ƙasa, akwai al'idafa. Faɗinsa tilka ayatullahi, an samu mubtada, an samu khabrul mubtada. Idan aka ce menene Allah ishara da tilkan nan, to Ubangiji sai ce maganganu, dokoki, saƙonni na Ubangiji su ne Allah ishara da su. Su ɗin kuma ba maganan mutum ba ne, a'a, ayatullahi ne, ayoyi ne na Ubangiji Allah al-maqru'a, ayatuhul qur'aniyya al-maqru'a. Komai a duniyan nan yana iya matsaya a matsayin aya min ayatin lahi, amma an ce al-maqru'a to yana nufin wannan al-qur'anul karim al-munazzal ala nabiyil karim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma fitar rana aya ce, tafiyan da take yi aya ce, ya gwada akwai wanda ya yi ta, zuwa ga gurubinta aya ce, canzawan saifu zuwa shita aya ce, tafiyan damuna da zuwan rani aya ce, shigan jinya da waraka aya ce. Kenan akwai ayatul lahil mar'iyya wadda da ida ake kallo, ko da baki ya kawaita saƙon zai shiga. Amma ayoyin da Allah yake nufi a nan ayatuhul qur'aniyya al-maqru'a al-munazzala. Haka ne kenan na nufin ya'ani ayatullahi a nan alqur'ani. Wannan qur'ani, jama'ar musulmi, duk abin da yake gaban da zai iya fassaruwa ana kiran shi kalma. Idan kuma zai yi tsawo ya fassaru da wasu abubuwa a ƙunshe gu ɗaya, ana kiransa aya. Aya ya ishe mu dai mu ga a sura ta biyun ƙur'ani, al-Baqara, aya da ta fi tsawo a ƙur'ani gaba ɗaya a Baƙara ta zo, saboda rigiman kuɗi, al'amarin kuɗi tun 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 duniya tana sanyi ƙalau, lamarin kuɗi akan fara da dariya ne a ƙare da kuka, akan fara da Allah ƙara arziki a ƙare da Allah isa. Shi yasa ayar bashi a ƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, har zuwa kuma nihayar yadda ayan ta tike a ƙur'ani ba ayan ta kai ta tsawo. Kenan kun ga aya daban, kalma daban kenan, kalmomi da yawa amma kuma suka tashi a mene? A aya ɗaya. Haka in ka sake shiga surar mata, sura ta 4, an-nisa'i, ka kuma zuwa kuma kan aya ta 11, nan ma da ke kasafin kuɗi ne, maganan mamaci ya rasu, matansa tana so a bata nata, ‘ya'ya suna so a ba su nasu, in bai haifi ɗa namiji ba, ‘yan uwansa suna so a ba su nasu, idan babansa da maman suna nan suna so a ba su nasu, wani ya ɗau rubu'u, wani sumun, wasu nisfu, wasu sudusu. To sai Allah ya kawo sumunin rabon gado daga yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayyin. Duka sumuni guda ne amma aya biyu. Muna so mu tattauna bambancin aya da kalma nake nufi. Sumuni guda amma aya biyu. Da haka kenan a nan muna iya cewa tilka ayatullahi da Allah ya ishara yana nufin alƙur'ani gaba ɗaya. Ayoyi, surori ne, hizbai ne, rubu'ai ne, nisfai ne, sumunai ne, subu'ai ne. Wannan ishara da ya yi natluha alaika, wa'innan ayoyin ne ko wa'incan, amma da ma'anan wa'innan su ne natluha alaika, muke karanta su gare ka ta wasiɗan Jibril sahibil wahayil amin. Masu cewa inna ma yu'allimuhu basharun, wannan ayan ta musu raddi, natluha alaika. Qur'ani daga hadaran Allah ilahiya take zuwa ga hadara Ta nubuwa wato Muhammadiyya, ba maganan yu'allimuhu basharun ba ne, ba asaɗiru lawwali na katabaha ba ne, a'a sun makance, sun kurumce, sun bata. Natluha muke karanta su, alaika zuwa gare ka, kuma bil haqq ba wasa, da gaske. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Babu abasu, ba lagau, ba lahau a maganin alqur'ani. Shi yasa a qur'ani ba a samu aya da'ifa ba, ko aya marduda, ko aya dukka jami'u ma fihi wahayun min Allah, kuma wahayun haqiqa. Ka taba ji ka kawo aya an ce maka wannan ayan tana da rauni? Eh? To ai hadisi baya wajen ne, ai rauni na cikin hadisi ne. Ubangiji kuma ya barranta barin hudusu, haka babu maganan farko gare shi ko ba za samu ƙarshe ba, to kuma ya fi ƙarfin rauni. Sai dai mai ja ya ce maka wannan aya da karanta na santa, amma bai da ka fassaran haɗa da mufassare majamu'ansu da wani fassaran wani mufassiri ka yadda, amma ita aya dai ta tsallake sikirinin abin da muke nufi kenan. Na taluha muke bitan su, muke karanta su, alaika zuwa gare ka, bil haqqi da gaskiya. Wannan kadai ta wanke manzan Allah daga cewa fikira ce kharijiya, na zama ne da waɗansu masu shekaru da yawa a duniya suna gaya masa habru ma maza. Sai muka ce to mun ji, wa yake gaya masa kuma habru ma ya ji? In ce duk tsohon mutum da a baya ne abin da ya gani ne, to wa yake gaya mar kuma har tashin kiyama duk sai da ga duniya. Da kawai musulunci malam rabo ne, cewa menene? Cewa abin da duk za a yi da abin da aka yi har a busa ƙafo har a gama hisabi, sai da wannan halshe na nubuwa da manzanci ta ma'aiki sai da ta faɗa. Wani tsoho ne ya taɓa ganin abin da zai zo? Na'am, in ce zai faɗi abin da wuce ne. Haka kawai musulunci malam rabo ne, kai da ka samu ka yadda wala ka gode Allah. Rabo ne. Wasu an musu bitan duniyan nan irin bitan da ba a yi 1 bisa biliyan ɗinsa makai ba, amma ba su da rabo. Suna kallo ma'aiki sunansa Yatimu Abi Talib, shi wani mutum ne maraya na hannun goyon Abubakar. Mu ba wajenmu Muhammadun Rasulullah, haka sai mu riƙe da kyau. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Dama Ubangiji ya barranta daga zalunci. Hadisi kudusi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman. Tukune ya ce fala tazalim, sai da yi wa kansa haramcin zaluncin, tukune ya ce ya haramta ma kowa, tukune ya ce kar mu kuskura mu yi zalunci. To kenan Allah baya nufin zulman zalunci lil alamina ga dukkan halittu gaba ɗaya. In an ce alamu ana nufin kullu masu wallahi azza wa jalla. In an ce awalimu shine jam'u takasir ɗinsa, an karya jam'in kenan. In an ce al'alamuna to kuma shine jam'i na muzakkari salimi, saboda an shigo kuma da wawu da nunu, jam'i ta cika kenan. To a jumlatance Allah ba azzalumi ba ne wa kansa, kuma Allah ba azzalumi ba ne ga halittar. Me ya rage? Sai a bi shi. Abin da yasa ake bin shugaba adalci. To Allah ya cika, ya kuma ya cika, ya ma haramta in yi zalunci wai sai tambaye shi ne. To ya ce ba zai. Saboda haka mun gode. Wannan karatu da muka karanta, kamar da muka faɗa, masana sun tattauna na taluha alaika, amma biwasitati Jibril alaihi salam. Kaga in mutum ya sa aka yi aiki, shi ma yakan ce mu muka yi. To Ubangiji sai ya kawo nunul azamati, Ya ce natluha, mu ke karanta su. Jibrilu ke kan Qur'ani wata ran da hantsi, wata ran wata ran indal isfirari, wata ran indal gurubi, wata ran haka dai haka dai. Amma Allah ya ce mu ne, don a gaskata maka Jibrilu bayi da ƙari da ya isa ya ƙara, bayi da rage, saƙon haka ya karɓo. Sannan Zujaj, ɗaya daga cikin manyan maluman luga a wannan al'ummar, kuma ɗaya daga cikin wanda ake ihtijaji da su a tafsiri, sannan ɗaya daga cikin masana dai daga ɓangarori da yawa, abinda ya faɗa ya ce ayatullahi yana nufin hujjajullahi, dalilai wanda Allah ya yi amfani zuwa ga al'umma aka karanta, wanda za a gane kaɗaitakansa. Farko dai tabbatar na nan, na biyu kuma baya da shariki. Ya ce wada la'ilihi ko wada la'iluhu, da kuma wasu dalilan da ƙarara kawai da an gaya ma kasan maganan ba na Jibrilu ba ne alayhi salam, ba na ma'aiki ba ne alayhi salatu wassalamu. Abinda shi Zujaju ya faɗa kenan. Kuma ishara da tilka da ya yi a gun Balarabe ana nuna bu'udu ne ba ƙurbu ba da tilka. Amma kamar da muka faɗa ɗazu, shi ƙur'ani shi ne Ummul lahajati gaba ɗaya. Don haka a nan an samu tilka a lafazi, amma a ma'ana kuma hazihi ayatul lahi. Sannan da wayannan dai su ne ma'anan aya da muka karanta. Sai je mana aya ta biyu. Bismillah.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Allahu Akbar. Ga dalili na biyu, bayan Ubangiji baya nufin zalunta ga dukkan kasantattu, da wannan ya zama dole kasantattu su mar da'a, tunda ba abunda suke tsoro ko su bashi ajiya, kiyama ta tashi a ce kayi ibada amma mun cinye ladan. Allah ya barranta, ba zai wannan ba. Ko mutum kurin bai zunubi ba a rubuta yayi. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin. To bayan nan kuma sai ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Me kuke da shi ma da zai kuke ko din ma kayansa. Jami'u ma fi samawati, duk abin da ke cikin sammaku, kar ka toge abin na motsi, mutaharrik ne ko bai motsi, jamadu ne, shi abin ba zaman kansa yake ba, an kera shi ne aka ce tsaya a nan, to na Allah ne. Daga cikin abin da mafi samawati, aljannatayya, hurul aini, wildan mukhalladuna, mala'iku, dukka gaba ɗaya nasa ne. Wa ma fil ardi, da kuma dukkan abin da ke kan ƙasa da cikin ƙasa nasa ne. To duk mu ɓata a lissafin nasa kenan. To Allah ya zalunce ka da kake da ne numfashin jikinka ya baka ne, kuma ya iyakance su, kuma har yau ba a zo ga wanda ya zo ran da Allah zai ƙara karɓar numfashin da ya ba ma mutum ko ma mace, haula su haɗu su yi gidauniya su sayo man numfarfashi su ce wallahi Ubangiji yau babanmu bare kwana a lahira ban ce iya numfashinka ne ka riƙe. To a je kantin kwari, wai na kantin kwarin ma a numfashin aro suke jalabta ga ta wani, ko a tafi singa nan ma sauƙewa da lodawa kayan kwali da na kwalba, malam arzikin akwai numfashin ne. Ko a tafi sheshe na sheshen na da duka da direba ɗan kasuwa, malam Wato duk abin da ke ƙasa a samai, abin da ke ƙasai duka lillahi, ba naka, ba nawa, ba na hajiya wance, ba na Alhaji wane, ba na executive governor wane, ba na president wane, duka kawai na Allah. Mai wannan abubuwa bai kai abin shi ba malam? Na? Ya kai abin shi. Mutum yana so ya bi abin da zai masa amfani, to akwai amfani. Ba ka jama'a musulmi, nan kuma mun samu walillahi. Haka ne? Wannan ake cewa lafazul jalala. Wani gu Allahu ake gani ya zo a marfu'i, wani gu Allaha ko inna Allaha khaliqul habbi. Wannan kaga nan lafazul jalala ya zo mansubi, to nan kuma majaruri walillahi. To wannan suna duk Qur'ani ba sunan da ya maimaitu adadi mai yawan da wannan suna na lafazul jalala ya zo Qur'ani bainal marfu'i wal mansubi wal majruri kahuna ya zo sau 2360. Babu sunan da ya maimaitu wannan adadin a sunaye da Allah ya ambata Qur'ani kaman Allahu, Allaha, Allahi. Maluma suka ce kishin da Allah yake wa sunan sai ya sake shi da yawa, ba da mutum ya ce bai taɓa yanke wasu Allahu ba, a'a ya ji na. Amma Algafaru wani bai taɓa ji, amma Allahu ladani zai ce Allahu Akbar. Kaji tun kana ƙarami babanka ya gyatsa ya ce alhamdulillahi, kaji. Don haka ne muke cewa Allah ya ƙi yadda dukkan abin bautan da aka ƙirƙira a wannan duniyar, ko masu motsi ko marasa motsi, Allah ya ƙi yadda a kira wani gunki ko wani abin bauta Allahu, ya ƙi. Larabawa ko faru Quraishin sun shiga mitin, suna so samar da ababen bauta, suka ce a yi ma Allah mata, tunda Allahu lafazul muzakkar ne, to ba a bashi ba babu iyali, a sama mishi mata, aka mishi Allah. To wannan Allatun gaba ta wala ai koma mai ita ma ba ta amfani. Tana mato a tana samun shi ruwa a to ma yanzu a gun ma hadisi bige wannan latu ba ta mishi aikin da matan shi ta mishi. Za ka ce kuma wanda zai buƙatar mace ne aka mishi Allah, amma ita alliyan ko kuda ya mata kaji yanzu an goge mata. To ita ce ta zo da ismul mu'annasa na Allahu, ita kuma Allatu. Suka duba Allah al'azizu suka ce a mishi mace Al-Uzza, ita ma dai kaman wancan ba ta zuwa ko ina, inda aka saka ta, inda ɗakin da ya kama da wuta, Allah ne dai ta kona. Kaga ita Uzza ismu ta'anisin na Aziz. Allah almannanu baka ce to a masa mace Manatu. Aiki ya same su. Da ma kuɗi kuɗi suka yi suka ƙara makansu auratayya ma su suka yi su suka ƙara musu mata makansu da fi amfani. Ka za auren balarabe tun farkon duniya abu ne mai tsadar gaske, yasa ba a yawan saki a wajen Laraba, sai dai a yi ta nukurkusuwa saboda abin da aka kashe in za a kuma auro wata sai an sake. Wannan sai haifar da balarabe yana da wuya yake sake mata, saboda da wuya kuma akan ji jiki in za a yi aure. Kenan Allahu la ilaha illa lafazul jalala ya zo a Ƙur'ani muka ce sau 2360 daidai in ji masu ulumul Qur'an. Sai dai na da canjin shakali Bi ma'ana canjin wasali, wani gu Allahu, wani gu Allaha, kamar nan kuma lillahi. Ma fi samawati, a samawati Ƙur'ani ana nufin jam'in samai, an wuce sama'u ana nufin sammai da yawa, su ne a jam'i na mu'annasu salimi yake zuwa a matsayin asamawatu. To asamawatun nan ya maimaitu a Ƙur'ani, bidayin Ƙur'ani zuwa nihaya an samu Allah ya faɗi asamawatu, wani waje asamawati, amma Ƙur'ani babu asamawata, saboda wannan jam'in na mu'annasu salim ne. Masu nawo sun ce yurfa'u bidda mati zahirati, kamar nan a nan ma da kasara ne. Akan kira as-samawatu da damma, akan kira as-samawati ana nufin da kasara, kuma kasara ne saboda walillahi ma fi ɗin nan na cikin adawatul jarri, wanda duk sunan da fi ta koro shi dole kuma wasalinsa ya koma ƙasa, sai dai in sunan ba balarabin suna ba ne. In ba balarabin suna ba ne to ƙa'idan Arabiya baya canza shi. Yanzu kamar Musa, Musa, fi Musa, ala Musa, ila Musa, anna Musa. Saboda abu biyu, sunan a gefe guda ba balarabe ne mai asalin sunan ba, a gefe na biyu kuma mutul akir ne bil alifi. Da haka kenan babu li'irabi bayi bayyana a kansa ƙarara, sai dai li'irabul muhalli. In ka ce inna Musa, sai ce inna adatu nasbin, adatu taukidin wa nasbin, ko adatu nasbin wa taukidin. Musa sai ka ce mansubun bi anna, amma kuma muqaddarun. Babu, ba za ka rubuta ban ka rubuta akan alif ja kar sharewa masu Arabiya da su ce kai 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 dai kaddarawa aiki. To a samawatu da a samawati ya zo a Ƙur'ani a waje 190 daidai, babu na 191. Wato kenan da za ka sa Ƙur'ani ka ce bari ka bi, za ka samu adadin kalma a samawatu, wani gu a samawati, za ka samu a waje 100 ne da 90 daidai, da 90 daidai, da 90 daidai. Wani waje da ka ga an rubuta kisira ne, amma al'irabi kisiran niyabatan ne anil fatahati, sai zamanto wakilci ce, kamar da muka ce yurfa'u bidammati zahirati wa yunsabu wa yujarru bil kasarati. Amma nan ti din da muka gani na kasara muhallin kasara ne saboda fi. Ubangiji ya ce wa ma filar di, kun ga a samawatu jam'i amma al'ardu fa mufradi. To a Ƙur'ani Allah ya ƙi yadda ya ambaci tasniyar ƙasa ko jam'in ƙasa. Duk inda ƙasa zo kawai bilafazin mufradi ne, ardu, wani gu arda, wani gu ardi, babu ardani, babu ardaini, babu arduna. Kuma zai iya ya kawo amma yaƙi. Amma an samu as-sama'u bilafazil mufradi, kuma an samu as-samawatu bilafazil jam'i. As-sama'u wani gu as-sama'u, wani gu as-sama'a, wani gu as-sama'i, ya zo a Ƙur'ani sau 120 daidai. In ka haɗa sama'u 120 lafazinsa a Ƙur'ani da as-samawatu jam'i 190, in ka buga zai baka ambaton sama da mai ya zo a Ƙur'ani sau 310 adadin wafatin hijiran Imamu Ɗabari mai Jami'ul Bayani ke. Don ya maka sauƙin riƙewa.
Amma al'ardu, wani gu al'arda, wani gu ardi, shi kuma kullum a mufradi ne, shi kuma ya zo a Ƙur'ani waje 461 ne, ga 461. Kaga in ka haɗa lafazin as-sama'u na mufradi so 120 da as-samawatu so 190, duka ba su kai adadin lafazin ƙasa na ardu ba. 461. Amma babu tasniya al-ardu, babu jam'i al-arduna, kullun dai bi lafazil mufrad. To abin da ke cikin sammai ɗin da na cikin ƙasai ɗin duka lillahi, na Allah. Sai sake ce kuma wa ilallahi turja'ul umur. Bayan mallakan sa ne, to ba kaɗai nan ba. Khala'iqi maqhuruna bi qudrati, dukkan halittu ba wanda ya buwayi Allah har yau. In ka ga kafiri na kafirci, ƙarfinsa aka fi, aka kallafa mara ya kafirci, kuma dole ya kafirci. In ga mumini na imani, an fi ƙarfinsa aka ce ba a yadda kai kafirci ba, imani za ka yi kuma ba da iya sai imani. Za ka yi ita jibilla ce tun ana aka raba iko ɗin, babu ɗan tawaye, babu, babu. Fir'auna rana da ya ɓaci masa aka kawwana shi, da an ce shi ne waliyi, ƙarya yake, a wali zai kullo. Saboda wa shi mari ne sibgatullahi, in ya rina babu ɗan adam da yake fedin ɗin wannan rinin, babu. Haka muna so mu ce wa ilallahi turja'ul umur, ga Allah ake komar da komai. In kana so ka yi lafiya, in ka so ka huta, tun kana raye kawai ma sha Allah wa ma lam yasha lam yakun. To za ka jima baka samu paradise. Kuma ka yadda abin da mai gana duk duniya dama maƙadiru biyu ne Allah yake tasarrufi da yadda muke so, wataran sai mu samu, da kuma yadda ya samu. To ran da shi Allah ya so kenan shi. Ran da ka same da kake so, ka san masdarin dama min Allah ne. To ran da kai kai ba ka an samu ba, mai yanka ce to ka kama yanda ya samu. Shi sa wata ran kake cin tuwo, wata ran ka ci shinkafa, wata ran ka ci dambu, wata ran kuma ka saduda. Kana harin ka kai ga dambun ma, amma mai ba da dambun ya ce yau a kasafin maciya dambu ba su. Haka muna so mu ce da mu wa ilallahi turja'ul lumur, akwai waraka. Lamari duka ba na hadisi ba ne, na makagin kasantattu. Na ga sai mu aya.
Minti 20.
To jiya mun ɗauko bashi guda biyu, amma na ga sai mu fara da guda ɗaya, bashin fassarar tambayan nan. Na'am.
Karanta.
Kana karanta kana tsayawa malamai yanda kake mana kira'an tafsiri na ga dan takardar ta hannunka ta biyo. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai a jumlatin.
Rabbana la tuzigh qulubana.
Wannan abu dama wannan rabbana an ƙaddara akwai ya'un nida'i, shi sa ba a samu rabbu ba a farko, aka ce rabbana, kuma ƙa'idar mubtada marfu'i ne, to mubtada kalami, amma sai zo kuma mansubi kenan af'ala taqdiri ya linnida'i, ya rabbana, ya Ubangijinmu. Na'am.
Ba'da idh hadaytana.
La, la.
La tuzigh qulubana.
Karka karkatar da zukatanmu barin shiriya zuwa ga ɓata.
Wa hab lana min ladunka rahmatan.
Ba'ada.
Ba'da idh hadaytana.
Bayan kuma ka shiryar da mu, to bayan ka mana arzikin shirya ya Allah, kada ka kuma bari zuciyarmu ta karkata ta koma ga ba shiryan ba kuma.
Wa hab lana.
Kuma muna so ka ba mu
Min ladunka.
daga wajenka jin ƙai na ba za mu ƙone ba, ba za ka ƙona mu ba.
Rahmatan. Innaka antal wahhab.
Kai ɗin nan ya Allah, kai kaɗai ne dama mai bayarwa, shi sa kai kaɗai muka roƙa. To wannan dama mun san aya ce ƙur'aniya, muna samu a sura ta nawa? Sura ta 3, Ali Imran, ita ce kuma kan aya ta 8. To.
Da ita ne mai muƙaddima yake farawa a matsayinta na ayan Ƙur'ani, da ita ya buɗe. Na'am.
Allahumma ya rabbana.
Allahumma kuma duk inda ka gani a gun maluma masana Allah sun ce ya Allahu ne. Ya Allahu shine Allahumma. Haka masana Ubangiji masu tauhidi masu sanin yadda ake Allah kirari suka ce duk inda kaga Allahumma ya Allahu. Allahumma ya Allah.
Na'udhu bika min ilmin la yanfa'u.
Muna nema ka tsare mu daga ilimin da za mu samu wadda ba zai yi amfani ba. Na'am.
Wa qalbin la yakhsha.
Ka tsare mu daga zuciyan da ba zai ji tsoron dokokinka da fushinka ba.
Wa ainin la tadma'u.
Ka hana mu samun idon da ba ta kwaran yadda hawaye don tuna azabanka da tuna an saba maka, a ce ido ya bushe baya hawaye in an tsoraci Allah, baya hawaye in an tuna an fa saba wa Allah, to wani idan tuna Allah kar ka ba.
Wa ibadatu la turfa'u.
Kuma ka tsare mu daga ibadan da za a yi ba a huta ba, amma la turfa'u, ba a ɗaukakawa zuwa gun da ake ajiye ibadan ibadu, a gun mutum ya ibadan a gun aka bar mar. To kada Allah, kada ka ba mu dama mu yi irin wannan ibadan da la turfa'u, wadda ba a ɗaukaka ta zuwa gun ajiye aikin bayi. Na'am.
Wa du'a'in la yustajab.
Ya Allah, muna neman tsari daga addu'an da za mu yi, amma kuma baka kaddara amsawa ma irin wannan addu'a kan wannan bukatan ba. To tun farko ya Allah ka hane mu ma roƙon wa'innan abun tunda ba za ka amsa.
Allahumma ya rabbana.
Allahumma bi ma'ana ya Allahu, ya rabbana. Kun ga abin da ya zamanto muƙaddar a wajen wahayi, kun ga nan ya fito fili, ya rabbana, ya Ubangijinmu.
Idza a'taytana ilman.
Idan a bisa horewanka ka ƙaddara ka ba mu wani ilimi,
Aw malan.
ko kuma ka ƙaddara ka ba mu dukiya, ko kuma ka ƙaddara ka ba mu wata kujera, wata matsayi kenan, wata salɗana, wato wata iko.
Aw mansuba. Fala ta'khudh sa'adatana.
To da ka ba mu wannan abu ɗayan uku, ko ilimi, ko dukiya, ko matsayi, to Allah kar ka karɓi rabonmu na lahira mu cinye a jikin wannan dukiya ko matsayi ko ilimin. Ya Allah, falata akhus sa'adatana, ya Allah kar ka ɗauke sa'adan da ka shirya mana gobe kiyama.
Wala taj'alna nusabu bil gururi idza najahna.
Ya Allah kar ka sanya mu mu zama cikin ruɗuwa, cikin jiji da kai, cikin fankama, iza na jahana, in mun ga mun yi nasara, kar mu ruɗu mai tsamman nasaran tamu ce. A'a, wa man nasaru illa min indillah.
Wala bil yasi idza fashilna.
Ya Allah kar ka jarabce mu kuma da da tsammanin ɗaukinka iza fashilna, idan lamarinmu ya tarwatse ba mu yi nasara ba. Gunda muka yi nasara, ya Allah ka hana mu jin cewa nasaran tamu ce, daga gare mu ce, ko ba dan an haka an haka an haka ba da ba a yi nasaran ba. Ya Allah ka raba mu da wannan. To kuma wala bil ya'si, ya Allah kuma kar ka bari mu kamu da ebe tsammani daga samun taimakonka iza fashilna, yayin da kuma ba mu yi nasara ba, mun tarwatsa ko mun kaskanta. Ya Allah kar ka bari ciwon ebe kewa daga barin samun taimakonka, kar ka bari ya kama mu.
Bal allimna da'iman.
Ya Allah, bal wannan masu iyare suna ce lil-irabi, ko bal suna ce lil-irabil kalami, wato za a sake wata magana, za a kwata magana, sai ake ce bal. Wataran kuma takan zo rada'a dan tsawa, amma nan dai bal ya Allah, tunda mun ce banda kaza banda kaza, sai Allah sai ya ce bal. Abinda muke so menene gaban bal?
Allimna da'iman.
Ka sanar da mu dindindin a imaninmu cewa mene?
Annal fashala tariqun ila najah.
Ashe tarwatsewan ma tunda mun ci kwakwa, Sa ya zama mana hanya ne da za mu gane in mun sake shiri mu yi nasara.
والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا.
A to ɗan koma baya, bal ɗin nan bal.
بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح.
Cewa tarwatsewan rashin samun nasarar ma ya zama na tafarki ne zuwa ga samun sake samun taimako da dacewa. Na'am.
والصلاة والسلام
Da tsira mara iyaka da aminci mara iya shi ma mara iyaka
على سيدنا ونبينا
su tabbata kan shugabanmu kuma annabinmu
محمد وعلى آله
annabi Muhammad kuma wa ala alihi
وأصحابه
da alayensa jinannansa da kuma manya-manyan muminan nan almajiransa sarakanansa
ومن تبعهم
da wadda ma suka biyo bayansu su ne tabi'una da tabi har zuwa kuma ran da za a busa ƙafo duniya ta koma kiyama.
إلى يوم الدين.
Haka ne? To wannan ita ce gwargwadon abin da miskini a larabci zai iya fassara mu wannan muƙaddima. Ba muna so mu ce mun gama ba da haƙƙinta ba, halayen shi Shehu ɗin ne da kansa shi kuma da yake shi nunanne ne, to wataƙila kuma dai fassala ya fassala ya sharraha ya fasalta fiye da wannan. Amma yanzu dai kalma da kalma abin da muƙaddiman Sheikh Umar Sani Fagge kenan ta kunsa. Kuma jiya na gaya mana cewa lokacin da tafi almajiranci Kano 87 na samu ana kiransa lecture wurare anguwanni, to kuma nakan je inda duk bai fi ƙarfin inda ina da kuɗin hawa kiya-kiya, to nakan hau kiya-kiya in je in saurare shi. Idan kuma ya faɗo ta sashi anguwa na ne, to kuma nakan yi tattaki. Da haka malami na ne da bai karantar da ni gaba da gaba ba, amma na ka karɓi iliminsa cikin lakcoci. Allah saka mashi da alkhairi, Allah ja kwana, shi yana raye har yanzu nan. Shikenan?
Sai tambaya da biyu.
A ko dai kuma mu shiga ulumul qur'ani, ai tambaya wannan ita ce kawai.
Shiga ulumul A shiga ulumul Qur'an.
Yanzu abin da da mu dora jama'ar musulmi, littafin da yake hannunmu nan, mun ce goma mu na farko za mu yi magana akan ulumul qur'ani. Saboda mene? Saboda mun hangi nisanta ko nisantanmu da cin gajiyan ilman da ƙur'anin ya zo da su. Sai dai abin da aka saba yi kullum akan shiga ɗaki ta ƙofa ne. In ɗaki ba ƙofa to babu shiga ƙofa. In za a yi maganan ƙur'ani, za a yi maganan waɗanda su ne su Ubangiji Allah ya naɗa su suka zama to rijalul ƙur'ani. Kowace harka akwai mazajenta ko? To alƙur'ani ma da mazajen da su Allah ya horar. To sai ku lissafa mana an kira su da laƙabinsu da nauyin ofishinsu ƙurra'ul ashara, ko ka ce alƙurra'u al'ashara. Wannan ƙurra'u guda 10 yau duk wanda zai yi magana a ƙur'ani ko zai karanta don sallah a cikin sallah, ko zai karanta ana amsawa, ko zai karanta don buƙata, sai ya ɗauko ɗaya daga usulubin zaurukan nan guda 10 kafin duniya ta yadda ƙur'ani yake karanta. Da mutum zai ce ni ƙira'an Jibrilu kawai zan yi, to sai a ƙwace abin magana, to kai yanzu ƙira'a ta kore ka, yanzu kai shege ne baka da iyaye a cikin tafiya, mu kuma bari mu ji shege wanda bari ya gwada gidan ubansu. Kaga yadda aka yi ma ƙur'ani dajiya ke. Tun zanzalan mutum ya ce maka sa'aqra'ul qur'ana bi qira'ati fulanin ala riwayati fulani. Dole Nafi'ul Madani, Abdullahi ibn Kasir al-Makki, Abdullahi ibn Amir al-Shami, Abu Amr al-Basri, Asimul Kufi, Hamzatul Kufi, Al-Kisa'i al-Kufi, Yazid ibn al-Qaqa al-Madani, Yaqub al-Basri, Khalfu bin Hisham, Khalfu bin Hisham bin Sa'al bin al-Baghdadi. An samu nawa? 10. To inda su aka rada wa suna Qurra'ul Ashara. Abin da ya sa muka ce dole mu fara da ƙofa, su.
Ne ƙofan shiga Ƙur'ani a yau. Waye naɗa su? Na? Ubangiji. Waye naɗa su? Ubangiji ya naɗa su, kuma sunna. Yanzu gashi ba ɗayansu da ya taho Bauchi, amma ga sunan su reras a Bauchi. Wanda ya fara barin duniya a cikinsu shine gangaren mafi babban tsangaya a Sham. Shi duniya ta fara rasawa, hawayen garada, hawayen ƙolaye, hawayen titibirai ya kwaranya, shine Abdullahi bunu Amirin Ash-Sha'ami. Hijira shekara 118 duniya ta fara rasa gwanin farko a cikin gwanayen nan guda 10. 118 hijira. Duniya ta rabauta saura gwanayen ƙur'ani 9. Shekara 2 da janazar gwani Abdullahi ɗan Amiru na Sham, ajali ya cimma babban gwanin tsangayen mutan Makka Abdullahi bin Kasirinil Makki. Hijira kenan ya kai shekara 120 daidai, tunda shekara 2 ne. Duniya ta rabauta faragwanayenta 8. Sai da aka shekara 7 gwanayen nan 8 su suke ta kan darasu, su suke ta kan haddatarwa, su suke ta kan saukarwa. Shekara 7 da wata 11 da kwana 23. Kun ga an daɗe ba ɗaukowa ba kenan. Na? An shekara 8 kenan ba kwanaki. Da Allah ya juyo kan ragowar gwanaye 8 ɗin a shekara ɗaya sai ya ɗauki ran mutum 2 kuma. A shekara ɗaya kuma a wata ɗaya. Duniya ta rasa gangaren guda 2. Gangaren na farko Asimu, ɗaya daga cikin gwanaye 3 na Kufa, hijira 128. Yazid ibn al-Qaqa al-Madani Abu Ja'farin, ɗaya daga cikin malaman da suka koyar da Nafi'ul Madani Qur'ani, shi ma a wannan shekara. Sai zama kenan a daidai wannan shekara hijira ya kai 128 daidai aka yi janazar Asimul Kufi a Kufa, aka yi janazan Yazid ibn al-Qaqa al-Madani Abu Ja'far a Madina. Kun ga duniya dole ta ƙara kuka kuma tunda mutane biyu gangaren kuma kowa a garinsa kuduwa ne. Yanzu an busu na gwanaye nawa? Na? Saura gwanaye 6. Hijira shekara 128 duniya ta busu na gwanaye 4. Hijira ya kai shekara 154, 154 ajali ya sauƙama babban gangaren mafi girma na mutan Basara shine Abu Amrinil Basri. Hijira shekara 154. Abu Amrinil Basari shine gangaren gwanin mutan Basara ya bar duniya. An busu na gwanaye nawa? An bar gwanaye nawa? An bar 5. Shekara 2 rak duniya ta yi bata gama kukan bisina gwanin mutan Basara Abu Amrinil Basari ba. Shekara 2 rak aka kuma komawa Kufa cikin gwanayensu 2 da suka rage, Hamza da Imamul Kisa'i. Mun san an ɗauran Asimu tare da Yazidu. Ana ɗaukar ran Hamza ya zama mutan Kufa shin yin gwanin su ɗaya Imamul Kisa'i. Yaushe Hamza ya bar duniya? Tunda mun ce shekara 2 tsakanin wafatin gangaren na Basara Abu Amrin al-Basri, 154 Abu Amrin ya rasu. Kenan Hamza 156 aka busuna shi. Jama'a an busuna gwanaye nawa? 6. A cikin gwanaye 10 ya rage nawa? 4.
Shekaran hijira 169 yana cika, daga 156 aka bisa na Hamzatul Kufi, hijira na cika shekara 169 gangaren ɗin Madina Nafi'u ɗan Abdurrahmanil Madani Abu Ruwaim. Nafi'u hijira 169 ajali ya cin masa, aka busuna shi. Gwanayen ƙur'ani na duniya daga 118 zuwa 169 hijira an musu na nawa? Bakwai. Ya rage nawa? Uku. Nan gwanaye ukun nan Allah bai ɗauran ko ɗayansu ba sai da suka shekara 20 suna ba da ƙur'ani. Shekara 20 ba a ɗauran ɗaya daga cikin gwanayen nan guda uku ba. 169 aka busu na Nafi'ul Madani. To sai da hijira ya kai 189, in ka buga za ka samu shekara 20 ya ƙaru daga janazar Nafi'u, tukuna aka ɗauki ran ragowan gwanin da ya rage ma mutanen Kufa, shine Imamul Kasa'i. Imamul Kasa'i hijira shekara 189, za ka samu shekara 20 daidai bayan bisina Nafi'ul Madani, jagoran gwanin ƙur'ani na mutan Madina. Yanzu mun musu na gwanaye nawa? Takwas. Sauran mu gwanaye nawa? Biyu. Hijira ya kai shekara 205 daga 189 da aka bi na Imamul Kasa'i, sai da hijira ya kai shekara 205 Ubangiji ya ga dama ya ɗauki ran gwani na biyu na mutanen Basara, shine Yaqubul Basari. Abu Amrin al-Basari hijira 154. Yaqubul Basari gwani na biyu hijira 205. Jama'a an busu na ƙurra'u nawa? A cikin 10 muna da sauran guda 10 kuma? Ai, a 10? Wacce nake ana rasa su ko ana samun wasu ne? Wai, duk wanda ya tafi bai bar kamansa ba. Yanzu duniya tana da abu 10, aka waye gari saura gwani ɗaya, shine gwanin mutan Bagadaza, shine Khalfu ɗan Hishamu ɗan Sa'alabunil Bagadadi. Shi kuma da hijira ya kai shekara tun daga 205 da aka bisu nawa ne? Aka bisu na Yaqubul Basari, hijira sai da ya kai shekara 229, shine gwani mafi daɗewa. Hijira ya kai shekara 200 da shekara 20 da shekara 9, shi ma Khalfu ɗan Hishamu ɗan Sa'alabunil Bagadazi shi ma ajali ya cin masa. Shingin guda nawa? To wannan su ne ƙurra'ul ashara. Mun ji farawansu a wafati gangaren ɗin mutan Sham, ƙarshen su a wafati gangaren ɗin mutan Iraki wato Bagdad. Yanzu kenan wannan sai mu ɗauka shine ƙofan da za mu shiga mu tattauna, domin su ne masu zaurukan. Ɗazu na faɗa na ce dole mai ƙira'a a yau sai ya ɗauko ɗaya daga asalibu na hazihi zihilizi kuma min ha'ula'il huffazi. To muna fata Ubangiji Allah ya mana albarka da albarkar. Duk wanda ka ci masa gwani yanzu a madadin ba sa nan ne, da su kullo su kama wajen malam kowa ya koma titi kuri mai waje ya zo mai taburma sai ya nan. In muna raye gobe kuma da mu shiga mashi alƙur'anin, kuma da mu shiga ma gidajen su malaman, muna ɗauko kayan mamaki domin mu san asarar da aka yi mana na hana mu wato dukufa ko kuma wato rabauta da yi ma ƙur'anin da ya hidima. A har kullum muna so mu karanta duniya mu samu duniya, katsam kuma sai a mana janaza mu ji an ce da mu man rabbuka a kabari. Nan kuma ba a maganar certificate fa, a'a ko kai fanshoniya ne, a wannan rigimar ai yar nan ce.
Man rabbuka. Allahumma salli ala nabiyyikal Mustafa wa rasulikal mujtaba wa habibikal muttaqa nabiyina wa azimina wa rasulina wa shafi'ina wa maulana wa malazina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala ali baitihi al-akhyar wa sahabatihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allah ka mana albarka da albarkan Qur'ani. Allah ka ji ƙayinmu da albarkan Alƙur'ani. Allah ka mana maganin makiya musulunci da albarkan Qur'ani. Allah Ubangiji ka raya mu da Qur'ani. Allah Ubangiji ka ɗauki ranmu da Qur'ani. Duka bukatotinmu jalban wa dafa'an Allah ya amsa. Da muke musu addu'a suka taimaka ma tafsirin nan, Allah, Allah ka san su, Allah ka san su, Allah ka biya musu bukatotin su. Yan kwamitin nan ma da suka yi kaiwa da komowa aka samu gagaruman nasara, su ma Allah Ubangiji ya saka musu da aljanna. Allah Ubangiji ya ƙara shiga lamurorinsa adamu gaba ɗaya. Fatiha ma salatul fati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.